A labaran namu ne za ku ga yadda asusun bayar da lamuni na duniya IMF ya amince da bawa ƙasar Ghana ƙarin dala miliyan 360. 'Yan tawayen M23 sun ƙwace iko da wani gari a gabashin demokuraɗiyyar Congo. Su kuwa sojojin ƙasar Kenya za su tallafa wa 'yan sanda domin dawo da zaman lafiya a ƙasar. Hukumomi a Ukraine sun ce Rasha ta kashe mutane 11 a sabbin hare-hare. Baya ga yadda Firaministan Sabiya ya kore alaƙar addini da harin birnin Belgrade. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran Afirkan da ma sassan duniya, wanda ni Bashir Ahmad zan karanto muku daga nan tashar taku mai farin jini ta Gasau TV, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube, wanda kuma kanin labaran kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su ɗaya bayan ɗaya. Asusun bayar da lamuni na duniya IMF ya amince da baiwa Ghana ƙarin dala biliyan 360 daga cikin rancen dala biliyan 3 da ƙasar ta nema daga asusun a cikin wani shiri. Hakan na zuwa ne bayan kammala nazarin shirin na shekara 3, wanda kawo yanzu ƙasar ta karɓi dala biliyan 1.56 tun fara shirin cikin watan Mayun shekarar da ta gabata. Ƙasar Ghana, wadda ta fi kowace ƙasa arzikin koko da zinare, na fuskantar matsin tattalin arziki mafi muni a tarihi, lamarin da hukumomin ƙasar ke alakantawa da tasirin annobar corona da yaƙin Ukraine. Sai dai masu suka a ƙasar na alakanta lamarin da rashin kyakkyawan shugabanci, duk da cewa asusun na IMF ya yabawa ƙasar ƙarƙashin shirin karɓar rancen. 'Yan ƙasar na cewa har yanzu ba su fara jin tasirin shirin a rayuwarsu ta yau da kullum ba. Hukumar ƙididdiga a ƙasar ta ce 'yan ƙasar miliyan 7.300 su ne ke fama da talauci ta fuskoki daban-daban. Hauhawar farashi a ƙasar ya ƙaru zuwa kashi 54 a shekarar 2022, ko da yake ya sauka zuwa kashi 23 bisa ɗari, amma har yanzu darajar kuɗin ƙasar na ci gaba da faɗuwa. Su kuwa 'yan tawayen M23 sun ƙwace iko da wani gari a gabashin demokuraɗiyyar Congo. Mayakan ƙungiyar sun ƙwace iko da garin Kanyabayonga bayan mummunan faɗa tsakaninsu da sojojin Congo. Garin na tsakanin manyan garuruwan Butembo da Beni, waɗanda suka kasance cibiyoyin kasuwanci a yankin arewacin lardin Kivu. Dubban mutanen da rikicin 'yan tawayen ya raba da mahallansu ne ke zaune a garin. Yankin arewacin lardin Kivu na fama da matsalar tsaro tun a shekarar 2021, lokacin da mayaƙan ƙungiyar M23 suka koma kai har-hare. Su kuwa sojojin ƙasar Kenya za su tallafa wa 'yan sanda domin dawo da zaman lafiya a ƙasar. Ministan tsaron Kenya Dan Duale ya ce sojojin ƙasar za su ci gaba da kasancewa akan titunan ƙasar har sai an maido da kwanciyar hankali bayan shafe mako guda ana zanga-zanga a ƙasar. Ƙasar na cikin yiwuwar fuskantar ɓarkewar sabuwar zanga-zanga cikin mako mai zuwa bayan gangamin da ya tilasta wa shugaban ƙasar William Ruto janye ƙudurinsa na ƙarin kuɗin haraji. Kalaman ministan na zuwa ne a daidai lokacin da wani alƙalin ƙasar ya haramta wa jami'an tsaro yin amfani da ƙarfi kan masu zanga-zangar. Mr. Duale ya ce za su girke sojojin ne domin su taimaka wa 'yan sanda waɗanda masu zanga-zangar suka ci ƙarfinsu. Aƙalla mutum 30 ne aka kashe a lokacin da 'yan sanda suka buɗe wuta kan masu zanga-zangar a farkon makon da ya gabata, kamar yadda ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta bayyana. Ƙungiyar ta ce jami'an tsaro sun buɗe wuta kan masu zanga-zangar waɗanda ke ƙoƙarin guduwa. Matasan da ke zanga-zangar na buƙatar gwamnati ta soke mukaman gwamnati da babu su a kundin tsarin mulki da janye sauran haraje-haraje tare da korar jami'an gwamnati masu taban laifi. Kuma masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Ita kuwa ƙungiyar Taliban ta ce bai kamata 'yancin matan Afghanistan ya shiga ajandar taron Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Mai magana da yawan jagororin gwamnatin Taliban ta Afghanistan, Zabihullah Mujahid, ya ce suna ƙoƙarin magance matsalar a cikin gida. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun yi Allah wadai da hana matan Afghanistan halartar taron da za a yi a Qatar, wanda batun 'yancin ɗan adam zai kankane ajandarsa. Tun bayan ƙwace mulkin Afghanistan kusan shekaru 3 da suka wuce, ƙungiyar Taliban ta hana mata da 'yan mata zuwa makarantu da wuraren aiki. Shugaban ƙasar Bolivia Luis Arce ya ce gwamnatinsa ta samu ƙwarin gwiwa sakamakon goyon bayan da ya samu bayan juyin mulkin da bai yi nasara ba. Wannan ya kasance ɗaya daga cikin kalamansa na farko tun bayan yunƙurin juyin mulkin a ranar Laraba.
Wani alƙali ya umarci tsohon hafsan sojin ƙasar John Zaniga ya yi zaman gidan yari na jiran shari'a da tsawon watanni 6 bisa zarginsa da laifin tayar da ƙayar baya da kuma tayar da zaune tsaye a ƙasar. Janar Zaniga ya yi iƙirarin cewa shugaba Arce shi ne ya umarce shi da ya yi yunƙurin juyin mulkin domin ƙara farin jininsa a wajen jama'a. Ambaliyar ruwa ta kashe sojojin Indiya biyar a kan iyakarta da China. Rundunar sojin Indiya ta ce dakarunta biyar ne suka mutu a lokacin da ambaliyar ruwa ta yi awon gaba da tankar yaƙin da suke ciki a yankin Ladakh da ke kusa da kan iyakar ƙasar da ƙasar China. Dakarunta na ƙoƙarin tsallaka kogi ne a tankar yaƙin da suke ciki a lokacin wani atisayen da suke yi cikin dare lokacin da ruwan ya ƙaru a kogin da ya raba tsakanin ƙasashen Indiya da China ba tare da aune ba. Duka ƙasashen biyu na da tarin dakaru da tankunan yaƙi akan iyakar da ƙasashen suka jima suna takun saƙa a kai. Lamura sun ƙara munana akan iyakar shekaru 4 da suka gabata lokacin da aka kashe sojojin Indiya 20 da na China huɗu a wata arangama tsakanin dakarun ɓangarorin biyu a yankin na Ladakh. Shugaban Amurka Joe Biden ya mayar da martani ga masu sukarsa saboda yawan shekarunsa, inda ya baiwa magoya bayansa tabbacin samun nasarar zaɓen na watan Nuwamba. Da yake jawabi ga magoya bayansa a North Carolina bayan muhawarar da ake ganin bai yi ƙoƙari ba, Mr. Biden ya ce, "Ina sane cewa ni ba matashi ba ne, amma na iya faɗin gaskiya kuma na san aikina." Mr. Biden mai shekaru 81 ya ce yana da yaƙinin cewa zai kammala wa'adin mulki na biyu cikin lafiya kuma akwai nasara a tafiyar tasa. Kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban Amurka ya jaddada cewa shugaban mai shekaru 81 ba zai janye daga takarar ba duk da rashin taɓuka abin a gani a muhawarar da suka yi da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump. Shi kuwa Firaministan Sabiya Milos Vucevic ya bayyana harin da aka kai wa wani ɗan sandan ƙasar mai gadin ofishin jakadancin Isra'ila a Belgrade a matsayin babban harin ta'addanci. Da yake martani akan harin a ranar Asabar, Mr. Vucevic ya jaddada cewa harin wani laifi ne na mutum ɗaya wanda bai kamata a danganta shi da wani addini ba. Da farko ministan harkokin cikin gidan ƙasar Ivica Dačić ya yi zargin cewa maharin yana da alaƙa da ƙungiyar Wahabe mai tsatsauran ra'ayi. Ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta ce an kai harin ne bayan an tashi aiki a ofishin jakadancin nata kuma babu wanda ya sami rauni. Hukumomi sun ƙara tsaurar matakan tsaro a sassan Belgrade. Shugaba Zelensky ya ce Rasha ta kashe mutum 11 a wasu sabbin har-hare. Jagoran gwamnatin yankin Zaporizhia ya ce harin makami mai linzamin da Rasha ta kai ya kashe fararen hula bakwai, ciki har da ƙananan yara biyu, ya kuma raunata wasu 11. Ivan Fedorov ya yi bayani cewa harin ya kuma rushe gine-gine da dama a yankin. A yankin Donetsk da ke gabashi an kashe mutum huɗu a wasu hare-hare da aka kai ƙauyukan yankin. Shugaba Zelensky ya ƙara jaddada kiransa ga ƙawayen Ukraine na neman tallafin makamai, ciki har da tabbatar da tsaron sararin samaniya. Da farko dai rundunar sojin Rasha ta ce ta mamaye wani yanki na birnin Donetsk wanda ke kusa da garin Toretsk da ta daɗe tana neman ƙwacewa. Labaran Afirkan da na sassan duniya kenan, sai dai kafin yi sallama ga tashin muhimman kanin su. A labaran namu kun ga yadda asusun ba da lamuni na duniya ya amince da baiwa Ghana ƙarin dala biliyan 360. 'Yan tawayen M23 sun ƙwace iko da wani gari a gabashin demokuraɗiyyar Congo. Su kuwa sojojin ƙasar Kenya za su tallafa wa 'yan sanda domin dawo da zaman lafiya a ƙasar. Hukumomi a Ukraine sun ce Rasha ta kashe mutane 11 a sabbin hare-hare. Baya ga yadda Firaministan Sabiya ya kore alaƙar addini da harin birnin Belgrade. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu wani lafiya.